Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Hassana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda maganar Tima kenan cikin sanyin jiki. Umma Abdul ta dinga raba idanu a kansa tana son tantance ƙarya da gaskiya. Miƙewa Safiya ta ta shige bedroom ɗin Sana, babu wanda ya tare ta. Tana ba da baya suka saki ajiyar zuciya gaba ɗaya cikin tausayawa. Umma Abdul take tambayar abin da ya haɗa su da Momi. Tiryan-tiryan Tima ta warware mata komai, kai kawai take kaɗawa tamkar ƙadangaruwa. A ranta tana mamakin musgunawa irin ta Momi, surukai kala-kala ne, wasu sai ka riski matan ke musgunawa iyayen, amma na Momi ya fi bata mamaki kan abin da ba kai ka zaɓi rayuwa a cikinsa ba. A ganin Ummu, Safiya ba ta sahun talakawa ko ba komai. Ubanta yana ɗaukar sama da 20,000. 20,000 ai ya wuce talauci tunda yana iya ɗauke wa iyalansa ci da sha da sutura. Wasu surukan dai kawai a bar su. Sadiq kai tsaye sashin Sauban ya yi wa tsinke ya zube riƙe da ƙirji. Bakinsa har ɗaci yake. Daidai lokacin Sauban ya ƙaraso, mamaki yake Sadiq kuka yake da gunji tamkar ƙaramin yaro. Tausayinsa ya kama shi, ya tabbatar damuwarsa na da nasaba da Momi. Duk yadda ya so ya lallashe shi abin ya ci tura. Waya ya ɗauka ya kira Tima, ta ƙaraso sashin idanunta da alamun ƙwalla. Ganin Sadiq ya sa suka zubo babu shiri. Wai me ya faru auta? Momi ce ya Sauban. Cikin muryar kuka ta warware masa komai da ya faru. Sadiq na jin su. Kansa ya ƙara zafi sosai, tunanin shi kada damuwa ta ƙare masa sanadin gudan jininsa. Tima, share hawayenki, Nur yana waje yana jiranki, ki je ku wuce gida. Da ƙyar ta ja ƙafa ta wuce tana ƙoƙarin saita natsuwarta, ya juyo kan Sadiq, ka yi haƙuri Sadiq. Momi uwa ce, babu abin da ya fi dacewa da mu face addu'a. Ganin ya ƙi sauraron sa ya sa ya miƙe cikin damuwa ya shiga falon. Sana, ina Safiya? Murya a cunkushe ta furta, ƙarasa ta kuma za a yi? Kai ya girgiza, ya san a cike take. Umma Abdul kuwa ido ta zuba musu tana mamakin wannan cakwakiya. Please ki taimaka mana ta zo ta ji da Sadiq. Wallahi yana sashi na kuka yake sosai. Sharaf Sana ta zauna tana dafe kai, ranta ya ɓaci sosai, ta dube shi ido jajir. Ka yi haƙuri, tana buƙatar hutu. Ya tare ta, kar ki haka Sana, ki tausaya wa Sadiq. Ita ba kwa tausayinta, kashe ta kuke son yi ko? Wato talaka ba shi da ‘yanci ko? Sana, ki lura, ki yi amfani da hankali wajen hukunci. Hankali fa bafadan zuciya ne. Na sani Sauban, amma banda aure rabo ne an ba wa muzuru kaza ai. Kafin ta dire Ummu ta tare ta. Dakta, je ka zan turo ta. Yauwa Anty Safiya, na gode. Yana ba da baya ta kafe ta da ido. Anty, me yasa? Saboda tana son mijinta Sana. Kar ki bari shaiɗan ya tunzura ki ki shiga tsakani. Mu bi komai a hankali, wata rana sai labari. Abu ɗaya nake so ki lura, akwai nagartacciyar soyayya tsakanin ma'auratan. Addu'a za mu yi musu ba jagorantar rabuwarsu ba. Shi kenan anty. Da ƙyar Umma Abdul ta taso Safiya wanda idonta har ya tasa saboda kuka. Ta wanko fuskar tana daidaita natsuwarta ta nufi sashen Sauban. Cikin natsuwa ta tura ƙofar tana sallama, gabanta ya yanke ya faɗi saboda yanayin da ta samu Sadiq. Ta saki ƙara, hakan ya sa biro na ƙwacewa ya faɗi, na ɗago a firgice. A rikice ta ƙarasa tana ta sa hannuwanta duka biyun ta birgito shi. Suka yi kallon cikin ido. Idonsa jajir tab da hawaye. Ta fesar da huci mai zafi, Sadiq. Bai amsa ba sai hannuwansa da ya buɗe. Ba wani jinkiri ta shige, ya maida hannuwansa ya ƙulle. Sun jima a haka sannan ya samu ya zare ta daga jikinsa, suka zauna suna fuskantar juna. Ki haƙuri Safiya. Ban zo don wannan furucin ya fito daga bakinka ba. Haƙuri? Ni kake ba haƙuri akan mahaifiyarka? Ba na so ka daina please, ka ji? Na daina Sofina, Allah ya yi miki albarka.
Amin mijin Safiya. Da walwala suka baro sashen zuwa falon Sana, bata samu Umma Abdul ba, ta koma gida. Nan Sana ta tsaya tana mata duban mamaki, matar da ta tafi rai ɓace ta dawo cike da walwala. A fili ta furta, "Sabdik sai Allah, ya son ranki?" Suka faɗa a tare, "Fari tas," ta maida musu martani. "Yauwa tawan," cewar Soban da ya shigo ya riski maganganunsu. Gaba ɗaya suka yi dariya sosai. Soban ya ƙara ba ta haƙuri, suka fita tare da Sadiq. Nan suka bar su. Har waje ta raka shi tana kwarara masa addu'a, Sana ta saki baki tana kallon Salo. Tana dawowa ta ɗaka mata duka. "'Yar banza, dole ki sace zuciyar Sadiq, wannan salon tattali haka? Ko kunyar Sauban ɗina ba kya ji. Ki ji bestie, ashe ma kunya, ai bari ki ji, ƙauna in ta yi ƙauna, hijabin kunya yayewa yake. Tsaya sake da baki ki ga sakiya. Garin kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa ba." Cewar Umma Abdul da ta shigo falon hannunta ɗauke da kwanuka. Da sauri Safiya ta karɓe ta tana faɗin, "Sannu da aiki takwara, me kika kawo mana?" Tana buɗewa ƙamshin crayfish ya daki hancinta. Cikinta ya hautsina, ta ajiye da sauri ta nufi bakin rariya da gudu. Amai ta dinga kwararawa kamar za ta amayar da kayan cikinta, sannu kawai suke jeranta mata. Har ta ƙare a galabaice ta miƙe tana rangaji, Safiya ta kama ta suka zube a falo. Tana mai da numfashi. Kwanon miyar kuwa tuni Sana ta kai shi kicin. "Sannu takwara, me za ki ci yanzu?" "Wallahi ɗan malele nake sha'awa, ɗan malele." Suka haɗa baki wajen tambaya, sai suka haɗa ido suka yi murmushi. Karab a kan idonta. Ta haɗe fuska tana turo baki, "To, munasirai, na gan ku." Suka kwashe da dariya kawai sai ga hawaye. Umma Abdul ta kama haɓa. "Ho, Safiya shagwaɓa, jira to majanuninki ya dawo sai ki yi mishi." Dariya suka yi su duka, "Ni dai ina zan samu? Akwai tsakin da nake dambun masara, bari a talga." Cewar Sana tare da Umma Abdul da Safiya suka shiga kicin ɗin. Suna haɗawa suna hirarrakinsu, tana ƙara ba ta shawara kan yadda za ta dinga kyautata wa Momi. Safiya ta numfasa ta ce, "Wallahi Momi kawai ni ce ba ta so, amma kin ga ai ba ta yi wa Sana. Kar ki manta takwara, Sadiq ta haifa ba Sauban ba. Kuma yadda na fahimta ta ci buri a kan matar Sadiq. Allah Ubangiji ya sauya lamarinsa. Ni kuwa zan so in ga matar Sadiq wadda Momi take so." "Za ki ganta rai dai Ummu, ai saura watanni bikin. Allah ya nuna mana." Da haka suka ƙarashe suka kai falo, Safiya kamar sallah haka take jin ta. Ta ci sosai, sai wajen 5 na yamma Mudi direba ya kawo Jidda da Hajja. Sai magariba suka bar gidan, daga nan ya kai su gidan su Safiya. Ta gaida su Abu suka wuto gida. A daren Tima ta haihu mace bayan doguwar naƙuda a asibiti. Sun sha murna sosai, kasancewar Momi na yawan zuwa gidan su Sauban ya sa Safiya ta haƙure wa kanta zuwa, ko za ta sai dare Sadiq ya kwashe su su je fisha su dawo. Saura kwana 2 suna aka yanke za a haɗa sunan a yi a gidan Momi. Kowane fanni ya yi na'am da hakan. Tun da aka yanke shawarar hakan hankalin Safiya ya yi mummunan tashi sosai. Duk burin da suka ci wa sunan sai abin ya fice mata a rai. Sosai sun shirya bidiri a sunan. Anko suka yi ita da Tima da Sana da Umma Abdul don sun haɗe kansu yadda ka san wasu taurari huɗu. Haka ma mazajensu. Leshi ɗan ubansu suka yi sky blue da head pink, sai takalmi da jaka da fashion ɗin sarƙa. Komai iri ɗaya har ɗinki. Wace ce Umma Abdul? Umma Abdul mata ce ga Dr. Hannafi, ƙwararren likitan fata. Abokin Sauban ne tun a secondary school har zuwa jami'a. Iyayen Dr. Hannafi ba su da ƙarfi sosai, hasali ma karatunsa ƙarƙashin gwamnati ya yi shi. Kwatsam suka sake haɗuwa da Sauban a matsayin maƙwabta. Matarsa mace ce mai kirki da sanin ya kamata, aurensu auren soyayya ne, kuma auren zumunci domin 'yar wan mahaifin Dr. Hannafi ce. Shekararsu 6 da aure, suna da yaro ɗaya mai suna Abdul, ɗan kimanin shekaru 4 cif. Ta ɗan girme wa su Safiya da kaɗan. Aƙalla za ta yi shekaru 25 cif.
Ya aure ta ne tana kammala secondary school. Da agazawar mahaifinsa suka tare a cikin gidansu da ke Ƙofar Ruwa. Haka aka yi ta cuɗawa, kasancewar bai samu aiki da wuri ba, sun ɗan fuskanci matsalar rayuwa kafin Ubangiji ya warware. Shekararsu ɗaya da aure mahaifinsu ya rasu, ya rage daga shi sai mahaifiyarsa da ƙannensa uku, duk maza, Muzaffar da kuma Mu'annas da Mus'ab. Dukansu suna makarantar gaba da firamare, suna kuma taɓa sana'ar hannu. Haka rayuwarsu ta yi ta tafiya, rashi na ɗaya daga abin da ya tauye rayuwarsu. Hakan ya samo asalin samun tsaikon shigarta makaranta, kasancewar yana da ra'ayin son ta yi karatu. Cikin ikon Allah ya samu aiki a shekarar Safiya ta samu ciki. Ya soma aiki cikin nasara tare da albarkar mahaifa, nan da nan harka ta buɗe masa. Shekarar farko da soma aikinsa ya samu kuɗi sosai. Duk wata 100,000 yake ɗauka. A shekarar ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Abdul, sunan mahaifin shi. Nan da nan dakta ya gyara wa mahaifiyarsa gidansu. Ƙannensa ya fitar musu da shaguna a waje, ya sauya musu makaranta daga gwamnati zuwa private. Ya so Safiya ta koma makarantar da ke result ɗinta ya yi kyau, amma ya ajiye wa ransa sai ɗansu ya yi ƙwari. Shekarar da ya so ta koma makaranta Abdul na da shekara 2, Allah ya aiko wa mahaifiyarsa lalura, ciwon sanƙaran mama. Safiya ita ce mai jinya, sun sha fama tsayin shekara guda ta amsa kiran Ubangijinta. Sun sha kuka sosai suka haƙura, a shekarar ya kammala gininsa. A nan Tal'udu suka dawo. Dakta yana kulawa da ƙannensa sosai, ya zame musu bango. Haka matarsa. Ita ma tana kulawa da su, cikin ikon Allah ya sama mata gurbin karatu a BUK, inda za ta karanci fannin likitar mata bisa shawarar abokinsa Sauban, shi ma ya fahimci ta fi karkata a kan fannin. Zamansu zama ne mai armashi, mace ce wacce ta san kanta. Ranar suna. Tun da safe Safiya ke fama da faɗuwar gaba har zuwa lokacin da ta kammala shirinta, saboda yadda Sana ta takura ta da waya. Ranta cunkushe da damuwa na irin tarbar da Momi za ta yi mata, a haka ta nufi ɗakin Sadiq. Tana shiga ta tsaya ƙyam tana kallon sa. Ya yi mata kyau sosai cikin shigar lallausan farin yadi, an yi masa aiki da baƙin zare. Ƙafarsa baƙin takalmi ne ƙirar kamfani ɗin Hasma. Tsintsiyar hannunsa ɗaure da agogon silba na kamfanin Gucci. Kansa kuwa hula ce baƙa dara mai amsa sunan minista. Cikin takun nutsuwa ta ƙarasa ta kwantar da kanta a kan dokin wuyansa, a hankali ta furta, "Ka yi kyau Sadiq. Wannan kwalliyar kyanta ni ɗaya. Yanzu fita za ka yi su kalle min kai?" Muryarta ta sauya sosai, cikin murmushi ya birkito ta suna fuskantar juna. Ko mata nawa za su tsaya gaban Sadiq, matar Sadiq daban take a cikin zuciyar mijinta. Ki yardar wa kanki da kanki hakan, Safiya. Ina son ki. Na sani Sadiq. Me yasa kike fargaba to? Ban gamsu da hakan ba, matar Sadiq. Sadiq, na'am, I love you. Na gode, amma na fahimci damuwa tattare da kuzarinki da idanunki da kuma fuskarki. Ki sa wa zuciyarki haƙuri don Allah, ki kau da kai a bisa duk abin da Momi.
Cikin hanzari ta sa hannu ta rufe mishi baki tana girgiza masa kai tare da jefa masa kallon gargaɗi. Tare suka fito, Hajja da Jidda da Baba mai aikinta duk sun shirya, suka ɗunguma sai Dala gidan su Sadiq. Cikin ikon Allah suka isa gidan lafiya, tun daga harabar gidan suka fahimci cikar da gidan ya yi. Ga maroƙa sai wasa jarirai suke. Suna yin fakin ya buɗe suka fito, Jidda ta ɗauki jakar Safiya. Ta kama hannun Hajja suka shiga ciki. Tana ganin mahaifiyarta ta saki Hajja ta nufe ta tana tsallen murna da ganinta. Cikin wasa ta ce, "Tafi can, kin sakar min kaka kin taho kina washe min baki." Gaba ɗaya aka ɗauki shewa daidai lokacin Safiya ta shigo. Idon Momi a kanta das. Gabansu ya faɗi su dukan, ba kamar Momi da ta lura da turowar cikinta da ya ƙara mata kyau. Haka ma Momin Lubna suka kalli juna suka yi ƙwafa. Hajiya Mardiya kuwa murmushi ta har ga Allah tausayin yarinyar ke tsarga mata zuciya. Ba ta taɓa ganin mace irin Momi ba mai son kanta. Kwata-kwata ta rufe ido, muradin zuciyarta kawai take nema. Cikin nutsuwa ta kamo Hajja ta ƙarasa da ita tana faɗin, "Jiddona, sai ki bar mana kakus, kin ga Momi ko?"
Dariya dai tana sinne kai sosai. Anti ta ji daɗin ganin Jidda da alama tana samun kulawa saɓanin abin da Momi take faɗa. Momi, ina yini? Barka, an samu ƙaruwa. A ɗarare ta amsa. Fuska babu annuri, hakan bai dame ta ba, ta gaishe da su Anti Zahra ta wuce sashin masu jego. Matasan mata duk sun hallara, kowa da abin da yake. Tana shiga ido yayo kanta, yu ta sadda kai ta wuce tsakiyar Tima da Sana ta zauna tana murmushi. Suka sha kunu, ta sa hannu ta ɗago haɓarsu. In kuka yi fushi ba kwa kyau, amaren ƙarni. Ture ta suka yi, sai yanzu kika ga damar zuwa. Ku yi min uzuri aminai na, mun miki to matar Sadiq. Hannu ta sa ta ɗauki yaron Sana, ya sunan shi? Tima ta yi karab, sunansa Abubakar Sadiq. Ta zare ido, are you sure? Ta faɗa tana tsare Sana da ido, kai kawai ta ɗaga mata. A hankali ta sauke shi tana ƙare masa kallo, ta rungume shi. Wata ƙaunar yaron na ratsa ta, duk suka sa ta gaba suna tafa hannu suna dariya. Shigowar Ummu Abdul ya sa ta sauke shi tana lumshe ido, suka shiga tsokanar ta. Tilas ta yi gum. Ɗiyar Tima kuwa Maryam aka sanya mata. Kafin ka ce kwabo gidan suna ya ɗauki harami, kowa sai shige da fice yake. Duk yadda Momi ta so ta da fitina, Safiya kaucewa hakan take. Komai ta sa ta sai ta ce to Momi, ba tare da nuna ko alamun fushi ba. Ƙarfe 4 suka saka ankon da suka yi suka fito ras taurari huɗu. Har Jidda cikon ta biyar, ko ina suka bi kallon su ake, sun yi kyau sosai. Aka shiga ɗaukar hotuna, Anti Zahra ta yi musu tsiya wai sun musu ‘'yan ubanci. Duk kai koman da Safiya ke yi idon Momi a kanta. Babban abin da ya tsare mata gaba dan ƙarerriyar sarƙar da ke wuyan Safiya ƙirar Dubai, wadda a iya kintatanta aƙalla ba a ƙasar ba ta yi kimanin 250,000. Ba ta ko tantama kuɗin ɗanta ne ya yi kuka wajen mallakarta. Ta ja numfashi, Hajiya Mardiya na kula da yanayinta. Daidai lokacin Safiya ta ratso falon, gaba ɗaya annurinta ya haske wajen. Yawa mazauna wajen wani irin kwarjini ta gifta su. Momi ta kaɗa muryarta ta sauka akan dodon kunnuwanta, ‘'yar matsiyata zo nan. Sarai ta san da ita take, amma hakan bai sa ta jiyo ba. Zuciyarta na tuna mata girma da matsayin mahaifa. Take wani karsashi ya harbi zuciyarta, ta ci gaba tafiya bata ko jiyo ba. A ƙuɓule Momi ta miƙe za ta finciko ta, Hajiya Mardiya ta miƙe ta tare ta. Ba girman ki ba ne Hajiya Kundum. Inda girma da arziki matarsa take ya ce fa a wajenki. Cikin takaici take kallon ta kallon uku saura kwata, ta ja wani mugun tsaki kamar za ta tsinke harshenta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.